Assalamu alaikum. Na kawo bidiyo a kan yadda ake haɗa blender. To wanda kuma a cikin wannan bidiyo ina so in koya muku ne yanda misali ni na yi bidiyo a cikin wannan bidiyo wanda already blender wanda ni ne na haɗa shi kenan. A wannan bidiyo kuma zan kawo muku yanda kawai mu shiga zuwa cikin yanda ake haɗawa ɗin kenan. To kamar da kuke gani, gashi nan dai abubuwan da ake buƙata: ana buƙatan moto, ana buƙatan makunni, ana buƙatan kuma abin da za ka saka kan abun nan kenan na kwamfuta, adapter na kwamfuta, da kuma 'yan wasu glove in kana da buƙata, sai da wannan diode ɗin. To ga nan dai frame frame ɗin da aka riga aka gama yayyanka su kenan, wanda misali a nan saman nan za ku ga duk ga nan kowanne ana saka tsayinsa, misali 7 cm, wannan 4 cm. Duk dai in kuka bi step by step za ku iya yin amfani ma da shi wannan kamar wanda na kawo muku wannan bidiyo ɗin kenan. To misali bayan kun gama kallon gwaje-gwajen nan, kar ku damu da cewa wannan bidiyon wai ba ni ɗin ba ne kenan. To kasancewar ni na riga na haɗa nawa, kuma misali ina so in nuna muku yadda abubuwan yake kasancewa, wanda inda in kuka bi process ɗin nan kuma za ku iya haɗa naku kalan wannan ɗin kenan, ko kuma kuka ga dama ku canza design ɗin, ku yi design ɗin da kuke so kamar yadda kuka gani a nan nawa kenan. Wanda in ka taɓa misali wajen comment na wannan bidiyo za ka ga yadda abin yake. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani, gashi nan an ya gama yayyankawa, kawai yana jejjera su ne kenan, yana manne su. Gashi nan kuna gani ba? To gashi nan dai kamar yadda kuke gani an gama mannewa, saura a goge su. Wannan abin da ake gogewa ɗin shi ma zan kawo muku bidiyo a kansa, saboda abu ne wanda zai kawo ci gaba insha Allah. To gashi nan ya gama gogewa, kawai yanzu zai ɓula tsakiyan inda za a saka misali wannan ɗin ne kenan, moto ɗin ne kenan. To kawai dai ku yi duba zuwa bidiyon nan. Gashi nan wannan duka before, bayan an gama ɓulawa kenan. Wannan kuma ɓuli 'yan ɓuli uku ukun nan da kuke gani, kawai saboda misali moto ɗin ya zama yana ɗan shan iska ne hakan nan wajen an kunna shi kenan, ya zama iska na ɗan shiga misali cikinsa kenan, kar ya zama a rufe ne kawai kirif haka, to zai ke ɗaukan zafi ai. To wannan fa shi ne gashi nan yanda kuma za a yi wiring. In kun duba a cikin bidiyo nawa na blender da ni na haɗa kenan da kaina, za ku gani ba sa glove ɗin nan ba ma, kawai wuce shi ne. To kai ma in ka ga dama ba sai ka sa wannan glove ko me ɗin ba. Saboda me? Kawai abin da ake buƙata moto rediyon ne, ya zama dai moto rediyon da abin kunna shi. To ga nan da wiring ɗin yake, sai ku saka nutsuwa ku fahimci yanda za a yi wiring ɗin shi wannan glove ɗin. Duk da ma ba shi ne dai wiring ɗin da zai zama yake kunna abun ba. Kawai wannan zai yi nuni ne akan cewa in ka saka wuta, wuta ya shigo ciki, da kuma in ka kunna blender sai ya nuna maka cewa ya kunnu ya fara aiki. Kuna fahimtar wannan bidiyo kenan. Ku kasance da Abba ABK M1 a dukkan bidiyon da nake kawo muku wanda da harshen Hausa ne, kuma da fatan kuna fahimtar abubuwan. Ku taɓa min liking da kuma share, sannan kar ku manta da subscribe. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani an gama yin wiring, gashi nan ana nuna muku yadda abubuwa suke. Wanda kusan ba zan iya yin bayanin in ce gashi gashi ba, saboda kawai nuna abubuwan ne. Gashi nan sai ku sa ido ku kalla kenan. To gashi nan wannan za a yanka abin da za a saka misali rezan da zai ke juya blender ne a jikinsa kenan. Allah sa kuna fahimtar dai bidiyon. To kun gani gashi nan ya saka shi akan moto ɗin. Wanda in kuka duba nawa ni ma na yi wani samfur daban ne, wanda kuma in kuka zo a naku za ku iya yin wani samfuri da kuka ga dama. Ni dai kawai na kawo muku bidiyon nan ne ya zama in kun kalle shi za ku ɗan fahimci wani abu kaɗan daga ciki, ko da ma ko kaɗan ɗin ne misali, wanda in kuka zo yin naku kuma za ku ga basira dai kala-kala, ire-iren naku yana zuwa muku. Misali ko da ma a cikin bidiyoyi da dama da nake kawowa, wani gu za ku gani kamar yadda aka saka super glue a nan, to kai kana da damar ka iya saka Noti da sauransu. To gashi nan dai wannan abin daga cikin wannan fankan aka cire shi, za a zo a saka shi a jikin wannan kofi ɗin kenan, a manne shi da shi da boris ɗin nasa kenan. Kaga yanzu an manne boris ɗin, shi kuma misali sandan nan za a bar shi a jikinsa ne, za a ɗaura rezan blender ɗin kenan. Kuna gani gashi nan yanzu wannan roban da za a ke ɗaurewa da kuncewa kenan da shi blender ne aka ɗaura shi kenan. Kuna fahimta? To gashi nan shi ma tsawonsa sanda aka duba tsawon kofin, wanda daga nan ne za a iya yanka rezan da ya abu nan. Ni kuma already ma normally wannan da na tashi rezan nawa, to da normal blender kawai na samu wata tsohuwar blender ne na ciri rezan ta. Amma in kuna da abin da za ku iya yanka naku, wannan duk ba wani damuwa ba ne. Ga nan yadda ake yankawa ɗin kuna gani. Gashi nan. Wanda idan har kana bibiyan gashi nan, to yanzu kun ga wannan amfanin wannan abin da na ce zan kawo muku bidiyon sa kenan. Tunda sandpaper ne a jiki, ko ƙarfe ne ko roba ne zai iya gogewa. Wanda yanzu wannan abin shine goge wannan rezan blender ɗin wanda ya sa ya yi kaifi kenan. To gashi nan shi ma za a saka a ɗaure shi, abin da zai zama yana cikin kofin kenan, wanda shine kusan zan ce rezan blender kenan. Gashi nan kuna fahimtar yadda abubuwan suke. To gashi nan shi ma duk an gama komai da komai nasa, kuna gani gashi nan. To normally gashi nan yanzu kawai saura a saka rezan. To gashi nan an saka rezan a ciki. Yana da kyau dukkan mutumin da zai ke yin abubuwa na technology hakan nan da sauransu, to ya zama fa yana yin bincike. Don bincike misali shi yake jawo ƙarin ilimi a dukkan abubuwa. Kafin ka yi abu to ka ɗan bincika ka ga yadda abin yake. Gashi nan yanzu kuna gani ya gama saka abin da zai ke juya wannan ɗin. Saura kawai a saka hannun da zai kama a jikin kofin hakan nan misali. Wanda ni in kun duba kofin da na yi amfani da shi ma ba kalan wannan ba ne. To kuma kuna da damar ku samu dukkan wani kofin da za ku yi amfani da shi domin ka samu dai wani abin da ka san shi ne zai fiye maka. Wanda inda za ka yi searching ma yanda ake haɗa blender misali kamar how to make blender, za ka ga bidiyoyi kala-kala akan yadda aka haɗa blender. To amma dai a binciken da na yi wannan kamar shi ne top. To shi ya sa na kawo muku wannan bidiyo. To gashi nan wannan an kammala shi kenan. Wannan 3D ɗin shi ma akwai buƙatar a kawo muku bidiyo a kansa, amma dai yanzu muna magana akan blender ne. Gashi nan an kammala shi, saura ku ga yadda aikinsa yake kawai. To ga nan wannan batirin, in kuka duba nan wajen batirin 12 voltage ne, wanda misali in kana da adapter ma na abun nan misali na kwamfuta, in ya fi 12 voltage ma ya ne za ka iya sakawa dai yanda kar ya yi high ya kai ƙarfin AC kenan, ƙarfin wuta AC wanda shi zai iya ƙona moto ɗinka. Amma in dai har a DC ne, sai ka duba daga 24 zuwa misali 18.5, duk dai wannan moto ɗin yana ɗaukansa. To yanzu ga nan yanda misali an zuba, za a yi blending ɗinsa. Daga nan bidiyon ma ya zo ƙarshe. Kawai in kun kalli yanda ake blending ɗin, wannan dai shi ne. Ni kawai na kawo muku yanda ake ƙerawa ne. Abin da za ka yi blending kuma kai ne ka ga daman me za ka markaɗa a ciki. A'a, tumatir ne, ayaba ne, kankana ne, waye ne, lemo ne, mango ne, wannan zaɓin ka ne. Ni kuma yanda ake haɗawa ne dai gashi nan na kawo muku. To wanda gashi nan dai kuna gani yana blending ɗin abu. To wannan dai shine ina ga bidiyon zan ce muku ya zo ƙarshe. Kar ku manta kuke taɓa mun liking da kuma share da subscribe. Abba ABK naku ne. Sai mun haɗu a cikin wani bidiyo ɗin. Wannan dai shine takaitaccen bidiyo da na kawo muku akan yadda ake haɗa blender. Gashi nan kuna gani ya gama markaɗawa, saura kawai a sha. To gashi nan dai kawai zan iya ce muku sai mun haɗe da ku A cikin wani bidiyo. Wassalam. Na gode da kallon wannan bidiyo da kuka yi.